Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da rikicin ƙasar Mali a karo na biyar. Wannan shine karo na biyar. A wannan karan za mu tattauna game da wani rahoto, a iya kiran shi da suna rahoto ba mai daɗi ba, wanda a yau ɗin nan aka tashi da shi cewa 'yan tawaye ko kuma masu rajin jihadi, domin su aka alakanta wannan aikin ba 'yan tawaye ba, duk da yake sun haɗe kai tare da juna suke yin aiki na hargitsa Mali. To a halin yanzu rahotanni suna fitowa cewa maharan waɗanda suke rajin jihadi daga musamman ƙungiyar Jama'atu Nusratul Islam sun tare manya-manyan hanyoyin shiga Mali. Ana da hanyoyi manya-manya guda biyar, huɗu daga ciki ta ƙasa ta kan tudu, ɗaya kuma ta jirgin sama. Duka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar muhimmanci. Zuwa yanzu rahotanni na cewa sun fara toshe wasu hanyoyi, kamar yadda dama tun a ranar Laraba ɗaya daga cikin jami'an wato ƙungiyar ta Jama'atu Nusratul Islam ya fito ya shelanta cewa za su wato toshe waɗannan hanyoyi, za kuma su hukunta duk wanda ya ainihin karya doka ya ce zai wuce ta waɗannan hanyoyi. Wannan shine abin da ya faɗa, za su rufe hanyoyin shiga babban birnin Mali wato Bamako, kuma suka fara aiwatar da hakan daga ranar Alhamis jiya kenan aka fara samun wato matsaloli. Jiya Alhamis an ce an samu cunkoson motoci na matafiya a manya-manyan hanyoyi waɗanda suka haɗa wato Conakry da Abidjan da Dakar. Duka waɗannan yankunan manyan hanyoyin an tare su. Kuma kuna gani hanyoyi ne masu matuƙar muhimmanci ta fuskar sufuri da tattalin arziki. Haka zalika biranen da suka haɗa wato tashoshin jiragen ruwa, hanyoyin da suka haɗa tsakanin wato biranen da suke da tashoshin jiragen ruwa da birnin Mali, nan ma an toshe domin toshe hanya mafi muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar. Ma'ana daga ƙasar Mali dukan wani birni da yake da kusanci da tashar jirgin ruwa, to hanyarsa an bi an toshe. Wannan shine abin da wato rahotannin suke faɗi. An dai zanta da wani direba inda yake ba da labarin yadda suka sami wato rashin wucewa, inda aka samu motoci kusan guda 100 waɗanda suke akan hanya ba su samu damar wucewa ba har zuwa lokacin da abubuwa za su daidaita. Kamar da wasu rahotannin ke tabbatar da cewa hanyar Sikasso a wacce hanya ce daga cikin hanyoyi waɗanda suke da matuƙar muhimmanci waɗanda suka haɗe Mali da tashoshin jiragen ruwa na Ivory Coast da sauransu, su ma dai an samu hatsaniya. Ita kai wannan hanya an samu hatsaniya har ta kai ga an harbe wasu direbobi. To yan uwa masu kallo, alamun kurma duka haka muka tattaro muku halin da ake ciki akan waɗannan hanyoyi, daidai abin da bayanin da muka samu a jaridar Daily Trust. Ba shakka wannan ba labari ne mai daɗi ba, labari ne mai tada hankali cewa 'yan ta'adda sun fara aiwatar da wannan aikin soji. Bari mu nazarci a ainihin wato waɗannan hanyoyi waɗanda aka tare gaba ɗaya hanyoyin Mali, mu ga irin wato muhimmancin waɗannan hanyoyi. Bari mu yi amfani da taswira domin fahimtar abin sosai da sosai. Kamar da kuka sani, kogin Niger ya kutsa ta cikin ƙasar Mali ne. Ya kutsa ta cikin ƙasar Mali, kusan ya raba Mali ɗin zuwa gida biyu tsakanin wato kudanci da arewacin ƙasar. Ya bi ta tsakiya ya wuce, kamar da kogin Niger dai shine kutso ta Najeriya, ya kutsa ta Nijar, ya yi can wajejen yake yawo. To za mu gan shi a cikin wannan taswira, sannan kuma mu duba yanayin waɗannan hanyoyi. Kamar da kuke gani a cikin wannan taswira, nan ƙasar Mali ce gaba ɗaya, babban birnin Mali ne Bamako, shine kuke gani a tsakiya. Kuna iya ganin alamu na hanyoyi. Idan muka duba tsarin kudu da arewa, gabas da yamma a tsarin taswira, za mu ga cewa akwai hanyar kudu, wato kudancin Mali. Hanyar kudancin Mali ita ce hanya mafi girma. Ita ce hanya mafi girma wacce ta tashi daga birnin Mali ta shiga cikin ƙasar Cote d'Ivoire, ta shiga cikin ƙasar Guinea. Dalili kuwa shine a Cote d'Ivoire da ƙasar Guinea akwai manyan tashoshin jiragen ruwa waɗanda suke lafto kaya daga ƙasashen waje, musamman ƙasashen Turai, a kawo ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Guinea. To daga can ake ɗebo kaya a shigo da su ƙasar Mali. Ana biya ta wannan hanya ce wacce ita ce wato route national, ko a turance mun kina kiranta da suna national route, wato mafi girman hanya ta ƙasa wacce za a iya bi.
Ita ce babbar hanya. Misali, za mu iya bada misali kamar a ce hanyar Abuja zuwa Kaduna, wacce ita ce ta taho zuwa Kano, ta zo daga Kano ta miƙe, ita ce ta bi ta shiga har Katsina, ta je har Nijar. To irin wannan su ake kira da suna national roads, wato manyan hanyoyi na ƙasa. To wannan ita ce hanya mafi girma ta ƙasar Mali, wacce ta taso daga tashoshin jiragen ruwa na ko daga cikin ƙasar Gini da ƙasar Cote d'Ivoire da makamantansu, ta shigo cikin Bamako, Mali. Manya-manyan tireloli, tankokin mai, daf-daf da ma ƙananan motoci suna bi ta waɗannan hanyoyi ɗauke da kaya maƙare waɗanda aka ɗebo daga waɗancan ƙasashe, za a shigar da su cikin wato Mali, ta yadda za a shigar da su cikin kudancin Mali, sannan a tsallaka wato kogin Niger, a kutsa a shiga ainihin wato arewaci na Mali. Duka za a raba kayan, za su iya shiga cikin wato arewa maso gabas, ko kuma za su iya shiga cikin kudu maso gabas ko kudu maso yamma, kusa kusa kenan, sannan a tsallaka arewa, ko dai a kai arewa maso gabas ko maso yamma, sannan za a shiga da su yamma, gabas da yamma gaba ɗaya na ƙasar. Da haka hanya ce da za ka iya shiga ko ina a cikin Mali, duk da yake sai an ƙetare ruwa, sai an bi ta saman gada kamar da kuke ganin alama, sai an bi ta saman gada za a tsallaka a ainihin shiga ainihin arewaci daga kudanci na ƙasar Mali. To tare wannan hanyar yana ɗaya daga cikin manya-manyan dabaru na soji, shine ƙoƙarin kassara tattalin arzikin ƙasa. To ba iya wannan hanyar ba, akwai babbar hanya wato ta ƙasar Mali wacce ta taso daga ƙasar Mali da ke wato arewa maso yammacin ƙasar, kamar yadda kuke gani, daga arewa maso yammaci. Ita ma ga ta nan, Route National 3 kenan kamar da suka yi mata lamba. Ita ce wacce ta tashi daga cikin Mali, ta miƙe, ta tike, ta shiga cikin wato garuruwa da suka hada da Kayes da wato Senegal. Ita ma wannan hanya ce ta sufuri da kasuwanci, motoci na bi kuma ana shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. To tare waɗannan hanyoyi na nufin me? Shaƙe maƙogwaron tattalin arzikin Mali. Shi yasa Allah saka Sheikh Abdulmalik Khamis Niamey, wanda za mu ƙara saka muku wani ɓangare na maganarsa a cikin nan a wannan shirin namu, ya ambaci cewa waɗanda suka shirya waɗannan har-haren da ilimi suke aiki, kuma suna samun madadi ne da ƙasashen Turai. Ba zai yiwu a ce mutanen da suke kai wannan harin wai sun yi ne da ba, dole suna tare da wasu iyayen gida masu ilimi, masana taswirar duniya, masana tattalin arzikin ƙasa, waɗanda suke da ƙarfin ilimi na geography, suke da masaniya cikakkiya game da economic na ƙasa, economic zone a ƙasa. Sun san wannan, sun san kuma dukan wasu hanyoyi na sufuri da tasirinsu, da kuma hanyoyi na soji da tasirinsu. Da haka tsararren abu ne. Shi yasa duk wanda ya san ka, irin sanin maye ga ɗan adam, inda misali akwai mayu, an ce mayu suna ganin hanjin mutum, ban san gaskiyar al'amarin ba. To idan mutum ya maka sanin maye ta yanda ya san hanjinka, ya san tumbinka, ya san ciki da wajenka, ya gama da kai. To haka Turawan yamma suka yi ƙasashen mu na Afirka, suka yi musu irin wannan kutse, suka san komai tun kafin zuwan tauraron ɗan adam a fara fitar da taswirori waɗanda tauraron ɗan adam yake ɗauka. Da hannu suka zauna suka zana, ko da yake dama sun gado ne daga wajen musulmai, to amma dai sun ƙwace ikon abin ya koma hannunsu. Musulmai suna da ilimin taswira tun kafin zuwan Bature, a wajen musulmai suka kwaikwaya. Duk wannan Turawa da suke zuwa yawon buɗe ido, ba yawon buɗe ido yake kawo su ba, suna zuwa suna ɗaukar naɗar bayanai ne da aka saka tattare sirrikan yankunan mu da irin tattalin arzikin mu, tsaron mu, population ɗin mu da sauransu. Har ƙidaya da kaga ana yi, duk su ake wa aiki. To wannan shine wato aikin da Turawa suka yi a duniya, suke ci gaba da mana mamaya, suke ci gaba da mana mulkin mallaka. Da haka waɗannan yankuna ne na tattalin arziki. Tare suna nufin me? Shaƙe maƙwallato na tattalin arzikin Mali. To banda wannan kuma akwai wasu hanyoyin, tunda dama dai hanyoyin biyar ne muka faɗa, huɗu na ƙasa, ɗaya ta sama. Daga cikin hanyoyi biyar ɗin mun ambaci biyu, hanyar yamma kenan, a hanyar kudu kai, hanyar kudu mun ambaci hanyar kudu, ita ce ta kudancin Mali wacce ta kai Senegal da ƙasar Ivory Coast, hanyar jiragen ruwa kenan. Sai kuma hanya ta biyu wacce muka ambata, wacce ta tashi daga arewa maso yamma na ƙasar Mali ta shiga Senegal da garin Kayes na ita Mali ɗin. To bari mu koma hanya ta uku wacce ya kamata magana akan ta, ita ce wato hanya mafi hatsari kuma ta fuskar tsaro. Waɗancan ta fuskar tattalin arziki ne. Wace hanya ce wannan? Ita ce hanyar gabashin ƙasar Mali. Ita ce hanyar gabashin ƙasar Mali wacce ta haɗa tsakanin birnin wato Segu, Mopti, Gao da sauran birane har da ƙasashen waje. Ita ce za ta kai har Nijar. Ita ce za ta kai har Nijar, domin dama ai Mali ta yi iyaka ne da Nijar ta gabashin ƙasar Mali ɗin, ta gabashi na ƙasar Mali. Sai kuma ta kudu maso gabas. Ta kudu maso gabas, ina zaton kudu maso gabas ta nan ne ta iyaka da wato three border area ɗin da ake cewa Liptako Gurmu. Ala ayyi halin, wannan hanya da muke magana akan ta da ke gabashi na Mali hanya ce mai muhimmanci. Ita ce hanya mafi hatsari da ta haɗa tsakanin tsakiyar Mali da arewacin Mali. Tsakiyar Mali da arewacin Mali.
Kar ku manta mun yi bayani cewa a arewacin Mali, ko mu ce arewacin Mali, nan ne ɓangaren Azawad, ɓangaren 'yan tawaye. Nan ne ɓangaren da aka jima ana rikici tsakanin Mali da mutanen yankin waɗanda suke so a ainihin ba su iko su kafa ƙasa. Sun jima suna neman ɓangarewa kamar da tarihi ya nuna. To tsare wannan yankin, idan 'yan tawaye suka tsare wannan yankin, hakan yana nufin sun riƙe maƙwallatan tsaro na ƙasar. Suna so su yanke, su raba tsakanin Mali da arewacinta. Idan sun kai hari a tsakiyar Mali, sun kai hari a arewaci, hakan yana nufin suna so su lalata tsaro na arewacin wato ita Mali ɗin, ta yadda za su ƙwace iko da yankin. Sai kuma hanya ta huɗu. Hanya ta huɗu ita ce hanya mafi hatsari, babbar hanya ta arewacin Mali, wacce ta taso daga arewacin Mali ta kawo tsakiyar ƙasar. Tana daga arewa da Mali, tana arewacin Mali. Ita ce hanyar da ta taso ta shigo cikin Bamako. In ka duba ga ta nan kai tsaye har Bamako, kamar da kake gani mun saka ma alama. Ita ce ta kai Timbuktu, Kidal. Kidal wanda cibiya ce da ke maƙwabtaka da gari ne da ke kusa da Mali, ita ma cibiya ce ta tsaro. To tare wannan hanyar shi ma shaƙe makwallato ne na tsaron ƙasar. An tare hanyar gidan gwamnati, wannan ya shafi ɓangaren siyasa kenan. Za a raunata shugabanci na ƙasar. Da haka waɗannan hanyoyi guda huɗu da na lissafa maka, idan ka haɗa da hanyar kudanci na Mali wacce ta kai ƙasar Ivory Coast da ƙasar Guinea, wacce take ɗauko kaya daga tashoshin jiragen ruwa, tare tattalin arzikin ƙasar ne. Sai hanya ta ainihin wato arewa maso yamma wacce ta kai Kayes da Senegal, Kayes da Senegal, Kayes da Senegal. Kaga nan ma ɓangaren Senegal nan ma hanya ce ta sufuri. To amma tare gabashi da arewaci nan kuma tare hanyar tsaro ne na ƙasar. Da haka yanzu idan waɗannan 'yan ta'adda sun tsare waɗannan yankuna daga cikin hanyoyin da suka tsare, tunda an ce sun tsare wasu daga ciki ne, wala Allah hanyoyi biyu ne daga ciki ko uku ina zato. To amma ko me ake ciki da yanzu sun ainihin jefa yankin a cikin matsalar sufuri. Ba na ji sun iya tsare hanya ta soji, ina nufin hanyar gabas, gabashin Mali da arewaci na Mali, domin hanya ce ta tsaro, sojoji suna da yawa a wannan yanki. Sai dai inda na fi sare za su iya tsarewa din shine hanyar kudu da ainihin arewa maso yamma, ɓangaren wato tattalin arziki. Amma ɗaya hanya wacce take ta sama ita ce hanyar filin jirgi, wacce wanda za ku ga rubuta filin jirgin wato Modibo Keita International Airport. Wannan hanya ce da ita dama ba zai yi su tare sama ba, ko da yake suna amfani da makamai kuma masu harbo jirgi. Na ga wasu rahotanni, ina ji wancan rahoton na Daily Trust ya ambaci cewa zirga-zirgar jiragen sama ta ɗan yi sauƙi a ƙasar. Ba shakka dole za ta yi sauƙi saboda dalili na tsaro. Da haka wannan hanyar ta filin jirgin saman Keta ita ce hanya ɗaya wacce inda za a iya tare sauran hanyoyin zai zama ana iya yin sufuri cikin ƙasar ta ainihin kan iska. To amma wannan ba abu ne da 'yan tawayen za su iya nasara ba cikin sauƙi. Kuma mun ga sun kai hari a filin jirgi na Bamako a baya, yana cikin gunda suka yi target, wanda wannan yana cikin dalili na ainihin wato kai masa farmaki shine lalata sufurin ƙasar na kan tudu da sararin samaniya. Ba shakka wannan aiki ne na 'yan juyin mulki, aiki ne na 'yan mulkin mallaka waɗanda suka ƙware a juyin mulki. To 'yan uwa masu kallo, alamu kurama, kamar da muka gaya muku, Mali tana cikin hatsari, tana buƙatar tsananin addu'a. Bari mu cika muku alƙawarin da muka yi muku na ƙara yanko muku wani ɓangare na maganar Sheikh masani akan wannan harka, Sheikh Abdulmalik Hamis Niyami, game da manufofinsu game da harin Mali. Mun kawo muku bidiyo inda ya bayani cikakke. Don bari mu yanko muku wata 'yar gaba wacce take da munasaba da tare waɗannan hanyoyi a yanzu, ku ji irin manufar waɗannan maƙiya da irin sharrin da suke ƙoƙarin jefa ƙasashenmu na Afirka. Wannan zai taimaka muku wajen dagewa wajen yin addu'a domin samawa ƙasashenmu lafiya da tsira daga sharrin 'yan mamaya.
Fantsamo a Nijar. Yanzu in ka ɗauki iyakoki Daura, kamar yadda muka faɗa a waccan khutba, da kuma Magariya, masarauta guda ce asalinsu a tarihi. In ka ɗauki Katsina da Maradi, Katsina a Najeriya, Maradi a Nijar, al'umma ɗaya ce, asalinsu masarautu guda ne. In ka ɗauka wato duk waɗannan yankunan asali yanki guda ne. To yanki na Agades sun zo sun iske daula mai ƙarfi, daula ta Azawad, wadda tana da daɗaɗɗen tarihi, kuma har rubutu suna da nasu, suna daga cikin ƙabilun da suke da rubutunsu a Afirka. To sai suka ga waɗannan mutane idan aka bar su a haɗe, wata rana in an ka bar masarautu a matsayinsu na masarautu, haɗa hankulan ƙasashen Afirka zai yi sauƙi, saboda kowane jagora jagoran ƙabila sani sai ce a zamana lahiya a yi aiki tare. To amma idan aka yi haka su sun haɗi, to dole sai an daddatsa. Shi yasa yanzu in ka ɗauka Misalin da zan baka shine yanzu in ka ɗauki daula ta Azawad, yankin ta saura yana cikin Algeria na da, yankin ta saura yana cikin Niger, yanki saura yana cikin Mali, in ka dibi saura ana cikin Mauritania, ina ne duka aka daddatsa babban masarautar, saboda kullum abin da suke buƙata a ɗauki makamai a yaƙi, saboda in an yayyanka kenan gwamnatoci daban-daban ne za su yaƙi waɗannan mutanen. Haka suka yi ma Kurdawa. Ta yi Siriya ka gani, akwai Kurdawan Siriya, akwai Kurdawan Iraki. Kurdawan Iraki suna yaƙi da Saddam da kuma gwamnatin Iraki. Turawan abin nan, Kurdawan Turkiya suna yaƙar Turkiya, Kurdawan Siriya ana yaƙi da su. Kullum dai an maida babban masarauta saboda Kurdawa mayaƙa ne su. Salahuddin al-Ayyubi daga cikin Kurdawa ya hito ya kori Yahudawa. Kenan wannan tarihin ba za su manta da shi ba. To don haka abinda muke kira zuwa ga al'ummominmu, mu koma mu karanci tarihinmu da kyau, mu koma mu san abin da yake faruwa da kyau, saboda mu gina gobenmu mai kyau. Waɗannan abubuwan ba na yau ba ne, a'a, sun san da su kuma suna shirye kowace ƙasa su kai yaƙi ta ɓarke, ta ɓarke, ta ɓarke, ku ci gaba da kashin juna, su zo su saci arziki. Da haka yana daga cikin babban abin da suke so su cimma, dalilin da sa kai an ka kai waɗannan hare-hare, saboda lokaci bai da yawa, akwai manya-manyan dalilai suna da yawa, amma bari in zaɓi waɗansu daga cikinsu. Abu na farko wanda ya sa an ka kai wannan hari shine an so a wato ruguzar da gwamnatin Mali, saboda gwamnati duk yadda take, in dai tana da sojojinta, tana da jami'an tsaronta, za ta iya kai kariya. To waɗanda suke mulki a yanzu sun taɓo gidan zuma, sun taɓo Faransa. Kenan ya kamata a sauke su, a samu waɗansu waɗanda za su yi ma Faransa biyayya, saboda wancan tsohon tsarin waɗanda sun ce ba su yarda da shi ba, a ci gaba da yi turawan mulkin mallaka biyayya. Sun bi hanyoyi daban-daban, hanyoyi na 'yan a yi juyin mulki cikin sojoji bai samu ba, hanyoyi a hana abinci da mai ya kai ba ta samu ba, hanyoyi 'yan siyasa da 'yan kada haƙƙin ɗan adam da 'yan société civile da waye su tashi a tada fitina, wannan ba ta yi ba. Yanzu kuma 'yan ta'addan an gaba su yi ƙarhin da za su yaƙa su ba, shi yasa aka ƙirƙiro wannan, su zo su shiga cikin garin kaɗan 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 kaɗan, in suka yi ƙarfi suka gane yadda abin shike, sannan kuma wasu fito daga waje, sai a zo a yi kaca-kaca da gwamnatin. In ya so ma in wacewa ƙasa za ta yi ta wace, in kuma wani sojin za a samu nasu a samu. Wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan manufofinsu. Abu na biyu shine suna son su tada fitina a cikin ƙasar, domin za a ƙara ƙyamar juna. Wannan abin ba sabo ba ne, tun zamanin Modibo Keita akwai wannan rikici. Duk wanda ɗan Mali ya sani, ya san irin abubuwan da suka faru tun duk shugabannin da ƙasashen da sun kai har Amadu Tumani Ture da waye da waye. Wannan matsala ce sananna, amma abin da ya kamata mu duba, shin wace riba muka samu, wa yake cin riban waɗannan abubuwa? Domin Faransa in ta yada fitina, dama suna son kullum mu zamanto cikin rikici, su kawo abin da zai wace kowa da kowa, saboda yanki mai arziki ne a zo a ci arziki. To wannan ya kamata mu san da shi. Suna son aminci. Dama al'umma in za ta samun ci gaba, akwai manya-manyan abubuwa guda uku. Da kaji an ce al'umma ta ci gaba, saboda shi ci gaba kala biyu ne. Akwai ci gaba abinda ake kira ma'anawi, wanda ba a gani, wanda yake da alaka da addini da aƙida da ɗabi'u na gari. Akwai ci gaba wanda yake ana ganin sa na gine-gine. To duka waɗannan abubuwan guda biyu, da at-taqaddumul hissi da al-ma'nawi, suna son sai sun karya shi. To waɗannan hare-haren suna daga cikin abubuwan da za a amfani da su, domin akwai abubuwa guda uku. Na farko ana buƙatar imani da addini na gari, na biyu ana buƙatar aminci, na uku ana buƙatar abinci. To duk sai Turawa su yi amfani da waɗannan damarmaki, su ne za mu tattauna akan su a gurguje kafin lokaci ya ƙare muna. Na farko shine aminci, al'amn. In babu aminci, babu yadda za a yi rayuwa ta tafi. Shi ne ake kira wato ana son a yi shall na kafati maqati'il haya, ko kuma shal na kafati marafiqil haya. Duk wasu hanyoyi da ɗan adam zai rayu cikin jin daɗi da walwala, sai a yi shallikin su, abin da ke cewa paralyze, a sa kamar jiki ya shanye, ma'ana a dakatar da su, a ɓata su. Kun ga idan an ka ce akwai aminci, da aminci ne tuhfazun nufus, in ji malamai, za a iya tsaye rayukan mutane. In babu kariya, babu aminci, ya za a riƙe kanun mutane, rayukan mutane? Sannan kuma da aminci ne wato tusanul a'rab, ake iya kare mutuncin mutane. In babu dokawa, za a kare mutuncin shi, kowa sai abin da ya ga dama. Sannan kuma da aminci ne tu'marul masajid, za a iya rayar da masallatai. Yau inda ana tashin hankali, sallan nan ba za mu iya yi ta ba. Sannan kuma da amincin nan ne tanta'ishu wato al'aswa, za a iya zuwa kasuwa a rayar da su kasuwanni. Kai, Duk abin da za a yi sai akwai aminci, domin yana daga cikin darura kuswa, an gane ko, listiqraril haya. Babbar da in babu aminci babu wani abu na rayuwa wanda zai tafiya. To shi yasa suke son kullun a ce ƙasashen mu babu aminci. Abu na biyu wanda dan adam ya fi buƙata shine abinci. In babu abinci, dama tare suke. In akwai yunwa, yanzu rashin tsaro na zuwa. In akwai rashin tsaro, yanzu yunwa na zuwa. Shi yasa Larabawa, Qurayshawa, Allah ya ba su ɗaukaka a cikin Larabawa, sai da Allah ya ba su ni'ima waɗannan guda biyu. Ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ba su abinci suka ci, Makka ba su da matsala. Ana kai hare hare gehen Makka, amma Allah ya hana. Allah ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihi. To dan haka Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim da ya zo garin Makka yana fili kafir, abin da ake cewa kafir, hilin Allah, ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan ya zama to gari a mai aminci, hilin nan ya zan gari mai aminci. Bayan in shekaru cikin suratu al-Baqara, cikin suratu Ibrahim, bayan ya zo iska Makka ta zan gari, ya ce rabbi ja'al hadha al-balada aminan, Allah ka sanya wannan gari ya zama mai aminci, ma'ana Allah ya dawo musu da aminci. To don haka aminci da tsaro ba abu ba ne wanda ake wasa da shi. Abinci dole sai da shi, wanda bai ci abinci ba bai da tunani, bai san ba abin da zai yi ba. To sai abu na uku, ya ku yan uwa musulmi, shine wato addinin musulunci. Turawa dare da rana abin da suke gani, babu addinin da ya hana su mallaki duniya irin musulunci. Addinin musulunci shi ya hana musu su yadda suka ga dama a duniya. Duk inda musulunci yake har yanzu ba su ci nasara ba, amma duk inda babu musulunci yarensu ya yadu, aƙidunsu sun yadu. Zan baka misali guda biyu sun isa. Ni ɗauki misalin Niger da Cote d'Ivoire da kuma misalin Najeriya. In ka tayi arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, duk Ingila ta musu mulkin mallaka, ƙasa guda ce. Amma a kudancin Najeriya za ka iski tsoho yana English da shekara ta 80, bai taɓa zuwa makarantar boko ba, ko mu ce lakwal ga wanda yake jin Faransai, amma yana English, yana shan giya ta yi, ya zan Kirista. Saboda mi? Saboda ko da aka sami su ba su da addinin musulunci tare da su. Amma yau in ka tayi arewacin Najeriya, professor za ka samu bai damu ba da yin English ba, sai ya je ma'aikata, ba ka ma iya gane dan boko ne. To ɗauki Niger, ɗauki Cote d'Ivoire. Yau in ka tafi Cote d'Ivoire, tsoho mai shekara 80 ɗan giya, yana shan giya, yana Faransai, duk da yake shi wancan English ana kiran shi broken, wancan kuma ana kiran shi Français de la rue. Amma in ka tona Niger, sai ka iske mutum professor ma bai damu da shi abin da Faransancin. Ina Faransancin yake? Dan kakkamawa na akai ba mutane ba su damu da shi ba. To dalilin wannan addinin musulunci shi yasa suka yi ɗau alƙawari sai sun yaƙi wannan aƙida ko ta wace hanya. To don haka sun yi wannan, sun jefa tsoro cikin zukatan mutane. Kuma ko cikin Qur'ani Allah ya faɗi, shi tsoro babban makami ne wanda zaka iya mallakan maƙiyinka daga nesa. Shi yasa da an kai yaƙin Uhudu, Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Da an kai gazwatul Ahzab.